أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Manya-manyan malamai da manya-manyan baƙi da kuma manya-manyan kalifofi wanda muka haɗu da su a wannan taro mai albarka wanda duk shekara aka saba gabatarwa a jihar Plateau, Gindiri, wanda hakika duk wanda ya zo nan ya kalli fisaken da suke wannan waje ya san Allah Ubangiji ya ajiye wani babban asiri, ya ajiye wani babban alkhairi a wannan waje. Kowa da kowa yana wannan wajen, maza da mata, manya da yara, tsofaffi da gwaraza, duka ana nan. Irin dai yadda Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha yake yaban mutanen Karash da suke kasan Habasha, yace: "Karashi biha kallaftu ahla mawaddati humu nasaru dinan nabiyyi fi'ala idi itasamu bil habli habla Muhammadin kibaran wa atfalan nisan wa rijala." A wannan wajen akwai kowa da kowa, kuma abin da zai baka sha'awa a gurin taron da akwai jagororin ilimi na wannan garin da jagororin shugabancin gari da kuma malaman gari duka suna wajen wannan taro, musamman babban shehin wannan gari wadda mujtahidi ne, mutum ne mai tsantseni, mai ƙoƙari, wanda yake tarbiyyantan al'umma akan ƙaunar manzon Allah, tarbiya kan ilimi, kan shari'a da jazba, ko kwance kan suluki da jazba, wanda duk shekara ina haɗuwa da shi a taron, ko kwance shekaran da ya wuce na haɗu da shi tare da ɗan uwa Saidi Musa Atta, wanda muka haɗu da shi a wannan taro har yanzu shi ma wani kogin ne da zai zo ya shayar da ɗan uwa madadi na ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga Saidi Ayub al-Ansar, garkuwan malamai, ko in ce garkuwan Ahlus Suffa, wanda shi ma mutum ne mai himma, mai ƙwazo, wanda yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya babu wani abun da zan iya faɗi dangane da himman mutanen wannan gari, illa iyaka Allah Ubangiji ya daɗa ɗaukakan ku, Allah ya ba ku arziki, ya ba ku ilimi, ya ba ku duk abin da ake nema na albarkar rayuwa. Wanda muka taru domin sa shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda son manzon Allah ibada ne, son manzon Allah shiriya ne, son manzon Allah shine addini. Shine Alfazazi yake faɗi cikin Ishiriniyat, yace: "Madihu nabiyallahi azka ta'abbudi lima hadha min fadlin wa fakhrin wa sudadi, ama'shara man yadlu lahu bitawaddudi, ta'alu fa indi lin nabiyyi Muhammadin madihun ka azharil kama'ili tullati." Yace yabon annabi shine azka ta'abbudi, mafi tsarkin bauta. Duk bautan Ubangiji da zaka yi, to akwai sasarin da idan ya je za a tsaya sai an tantance shi a karɓa. Amma soyayyen manzon Allah shine al-ibadatul khalisa Wanda ba ta da wani zango da take tukewa a wannan wajen, takan isa ne kai tsaye gurin Sayyidina Rasulullahi Annabi Muhammadu, kuma ya ɗaukaki abin zuwa ga Allah, sabila da shi ne ƙofa na Ubangiji. Wa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi shine ƙofan Allah. Duk wanda ya zo gurin annabi to ya iso gun. Duk wanda bai zo gurin annabi ba ya je kama wane da wance da wane da wance, to ya ɓata lokacinsa. Annabi shine kaɗai abin riƙewa. Kazalika soyayyen annabi ita ce ganuwa, garkuwa daga azaban Allah. Ita ce ganuwa da take garkuwa ma mutane daga azaban Allah. Alfazazi yana faɗin a cikin Ishiriniyat har yanzu, ya ce haramun alaihin naru qalbun ahabbahu rasulun karimun ma asaqattu rabbahu uiddu li ahwalil qiyamati hubbahu wa hasbi fali minhu almalaz wa maljahu. Wato haramun ne wuta ta ci zuciyan wanda yake son manzon Allah, ko ta ci jikin wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To ashe wannan babban ibada wanda alhamdulillah Allah ya zaɓe mu cikin wanda suke wannan ibada kuma muke jin daɗi, alhali wani yana cikin ɓacin rai da baƙin ciki sabila da wannan abu da muke yi, kuma ba zagin uwansa aka yi ba, ba zagin ubansa aka yi ba, ba kwashe kuɗin gidansu aka yi ba, ba a ƙofan gidansu aka kafa wannan dandamali ba. A'a, wai shine an yi abin dan manzon Allah. A nan ne za ka gane cewa wato Allah ya maka babban baiwa, tunda har ka gane cewa ka tara mutane kai farin ciki da samuwan manzon Allah kai a gurinka ba laifi ne ba, amma shi a gurinsa zai tara na waliman sabon gida, zai tara ya yi walima na sabuwan amarya, zai so a yi ta taya shi murna idan ya sayi sabuwar mota. Amma duk girman ni'iman da Allah ya mana na samuwar manzon Allah bai kai a yi ta godiya ana nana ta abin ana yin tarihin Sidna Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. A nan za ka gane cewa wannan babban asara ce, kuma kai da Allah ya zaɓe ka cikin masu soyayyen manzon Allah, Allah ya maka babban ni'ima. Shi Sidna Rasulullahi rayuwansa duka wato Allah ya turo shi ne domin banul bashar, ba ma iya banul bashar ba, gaba ɗaya kaunu. Shi yasa Imam Busiri ya ce Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min qurbin wa min ajami. Gaba ɗaya kaunu, kasantattu guda biyu da masu nauyi guda biyu, saƙalaini, ma'ana masu nauyi guda biyu su ne al'insu wal jin, kaunaini kuma duniya da lahira. To annabi shine sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min qurbin wa min ajami, shugaban kasantattu biyu da masu nauyi guda biyu da duk wani abu da ka sani Allah ya halicce shi a cikin alamul malakuti ko alamul mulki ko alamul nasuti ko alamul jabaruti, wannan mutum ko wannan halitta yana jingina ne zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi yasa Maulana Sheikh Ibrahim Kaulaha ya ce aslul usuli sayyidi habibuna al-mubajjali, ko ya ce nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shine wanda Allah Ubangiji ya ɗauki alkawarin annabawa tun kafin a turo su, tun ana alamu zarri Allah ya ɗauki alkawarin annabawa. Alkawarin da Allah ya ɗauka da su shine akan manzon Allah, latuminunna bihi wa latansurunnahu. Ya zamo dole su yi imani da manzon Allah, ya zamo dole su taimaki manzon Allah, ma'ana su yi imani da manzon Allah kamar yadda almuhajiruna suka yi imani da shi.
Su taimaki manzon Allah kamar yadda al'ansaru suka taimake shi, sai da Allah ya ɗauki alkawari da su akan haka. Allah ya ce qala a aqrartum wa akastum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min shahidin. Allah ya ɗauki alkawari da su. Shi yasa gaba ɗayan annabawa dukkansu mabiya ne ga manzon Allah. Kowane annabi sai ya bar wasiya ma al'ummansa na zuwan manzon Allah. Allah ya faɗa mana bisharan annabi Isa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kaga bisharan annabi Isa kenan. To gaba ɗaya annabawa sun yi bishara da zuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam al-Busairi ya ce ma madad fatratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bikal anbiya'u tatabaha bikal usur wa tasmu bika aliya'u ba'daha aliya'u. Babu wasu jama'a na manzanni da da su shuɗe sai sun ba ma al'umman su labari akwai wani mutum wanda zai zo sunansa Ahmadu, amma lokacin da ya bayyana a duniya aka turo shi sunansa Muhammadu. Sabila da idan ka duba cikin sunayen nan ƙwaya biyu za ka ga da akwai wani babban sirri da ilimi ɓoyayye a ciki. Da Ahmadu da Muhammadu sunaye ne ƙwaya biyu wanda dukkansu an yi ishtiƙaƙinsu ne daga Hamdu, Hamida Yahmadu Hamdan. An yi ishtiƙaƙinsu ne daga Hamdu. Shi kuma Hamdu shine ƙofa na duk wani mai bautan Allah zai shiga cikin Ahmadiyya ce, kowane mai bautan Allah. Shi yasa Fatihatul Kitabi ma an buɗe ta ne da Hamdu, aka ce alhamdulillahi rabbil alamin. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto Hamidu, sabila da Hamidu shine ismul fa'il na Ahmadu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo Muhammadu. Muhammadu zai zamanto ismul maf'ul ne ko ya zamanto ismul fa'il, duka suna faɗa. Ma'ana shi ya yi ta godiya ma Allah, ya yi ta godiya ma Allah, ya yi ta godiya ma Allah, ya zamo shi Hamidu ne har ya tabbata a matsayin Muhammadu sabila da yawan gode ma Ubangiji da yake yi. Wannan dalili ya sa gaba ɗaya annabawa sun san waye manzon Allah. Shine Imam al-Busairi ya ce wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nudqati al-ilmi aw min shaklati al-hikami fa huwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nisami. Wata rana Sayyidina Rasulullah ya haɗu da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana karanta wasu takaddu. Sayyidina Umar na ganin manzo Allah sai ya koyi takaddun a baya. Manzo Allah ya ce me kake karantawa? Sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi wasu kwafi ne na attaura nake karantawa. Manzon Allah ya girgiza kai ya ce ya Musa ka sani, ko ya ce ma wannan sahabi, ya kai wannan sahabi ka sani, law kana Musa wa Isa hayyan ma wasi'uhuma illa ittiba'i. Ya ce ma Sayyidina Umar wallahi ka sani da annabi Musa na raye da annabi Isa suna raye ba abin da zai taimake su, babu abin da zai kai su a gurin Ubangiji sai su ajiye littattafansu, su ajiye annabtansu, su yi mun biyayya a matsayina na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa a cikin ayoyin Qur'ani zamu ga Allah na warware mana haka. Wani aya Allah ke cewa shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Shara'a lakum min ad-dini, Allah ya shar'anta muku wani addini. Wani addini? Ma wassa bihi Nuhan, addinin da yayi wasiya da shi ma annabi Nuhu. Kaga shi annabi Nuhu an masa wasiya ne da addinin, amma annabi Muhammadu Allah bai ce an masa wasiya ba. Allah sai ya ce wallazi auhayna ilaika, kai kuma muka maka wahayin wannan addini. Wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa, sai aka ce amma annabi Ibrahim da annabi Musa da annabi Isa wasiya aka musu suma. Malamai suka ce daga nan zaka gane cewa wato gaba ɗaya annabawa Fadawa ne na manzan Allah, gwaraza ne na manzan Allah, hakimai ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wani abin da ka ɗauko na daraja wanda aka ba ma wani annabi, za ka ga an ba ma annabi Muhammadu abin da ya ruɓanya wannan, ya shige misalin wannan. Duk wani abin da ka ɗauko na daraja wanda aka ba ma wani annabi. Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha ya ce, inna katmal anbiya'i faqa arsal anbiya'i, lallai cikamakin annabawa ya fi annabawa biya'i da ya'u. Malamai suka ce ya'un ɗin da Shehu Ibrahim yake nufi a nan yana nufin ya'un ne na bugun lissafi na malaman hisabi. A bugun lissafi na malaman hisabi ya'un yana nufin 10 ne. Ma'ana Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama shi a ramzin 10 yake bayyana. Sabila da idan kai lissafi ka ce 1, 2, 3, 4, 5, ka je 9, idan ka ce 10 da ka zana 1 ne sai ka saka 0. Wannan ɗayan shine annabi Muhammadu. Wannan 0 ɗin kuma duk abin da ba annabi Muhammadu ba a wannan babin yake. Yasa Bahaushe ma yayi gaskiya ya ce kowa tara yake bai cika 10 ba, amma annabi ne kaɗai ya cika 10. Shine ya cika 10 ya bayyana a ɗayan nan, wanda wannan ɗaya ita ce suke mai da ita alifu tafrida, wanda a jikin alifu tafrida masana hisabi ɗin sukan fitar da alkur'ani gaba ɗaya jikin alifu tafrida ita kaɗanta. Shi yasa kamar yadda na faɗa mana a baya, duk abin da aka ba mu wani annabi na daraja, to an ba mu annabi Muhammadu rubin haka. Kuma mu sani manzon Allah sallallahu alaihi sallama darajojinsa da makaminsa da girmansa ba wai yana bayyanawa ba ne daidai da matsayinsa a gurin Allah. Mu'ujizozin manzon Allah ba wai annabi na bayyana mu'ujizozinsa daidai da darajansa ba ne. Mu'ujizozinsa ba su kai makaminsa ba. Imamul Busiri ya yi gaskiya, ya ce a launa sabat qadrahu ayatuhu izaman ahayasmuhu hina yidu adari sirrimami lam yantahinna bima ta'ayal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab walan nahimi a'yal wara fahmu ma'nahu falaysa yura lil qurbi wal budi fihi ghayr munfaqimi kashamsi tazharu lil aynaini min bu'din sagiratan wa takhillu at-tarfa min amami. Yace shi manzon Allah a launa sabat qadrahu ayatuhu izaman, da a ce darajar manzon Allah sun yi daidai da ayoyinsa, ma'ana mu'jizozin manzon Allah suna daidai ne da girmansa, to ba manzon Allah da kansa ba, sunansa kawai Muhammadu Rasulullahi zai raya matattun duniya su tashi su ci gaba da rayuwa. Yace lam dai ta yana bima tayal ukulu bihi, amma da girmansa da makaminsa da darajarsa lam yantahi na bai jarrabe mu ba bima ta ayal uqulu bihi, da abin da hankalinmu zai gagara ɗauka. Idan malami ya zauna a cikin jahilai sai ya shiga cikin damuwa, ya ruɗe, ya rasa yadda zai yi. Amma kar mu manta annabi Muhammad an turo shi cikin jahilan jahilai ne, amma annabi yake magana daidai da hankalinsu, daidai da tunaninsu. Annabi ya sabko, ya sabko, ya sabko, ba zai ba su abin da ya fi ƙarfin hankalinsu ba. Ya ce a'yal wara fahmu ma'nahu, fahimtar manzan Allah ya gaji da talukai. Falaysa yura, ba a ganin manzan Allah fil qurbi, kusa da shi, wanda yake kusa da shi ma bai san shi ba, yana nufin sahabbansa kenan. Wal bu'di, wanda suke nisanta da shi ma ba su san shi ba. Ma'ana da mu da sahabban manzan Allah mun yi daidai wajen rashin sanin hakikanin manzan Allah. Shine abin da sayyidina Rasulullah ya faɗa a cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, yace wallazi nafsi biyadihi la ya'rifuni haqiqatan ghayru rabbi, na rantse da wanda raina ke hannunsa babu wanda ya san ni idan ba ubangiji na ba. To anan idan muka lura za mu ga cewa ashe Allah ne ya zaɓe mu ya ba mu manzon Allah. Duk abin da kake jin shi a wani gida, a'a annabi Ibrahimu ne, abin da aka bashi na daraja, an bashi darajar da shi kalilullahi ne, kalilur rahmani ne. Wattakaza Allahu Ibrahim khalila. Allah Ubangiji ya bashi mu'jizan sanyaya wuta.
Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. An jefa ci a cikin wuta, amma wutar ta yi sanyi, ta zama ruwan sanyi. Allah ya ba shi mu'ujiza, ya iya tayar da tsuntsaye bayan ya roƙi Allah. Wasu qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauti qala awalam tu'min qala bale walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayka thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ud'uhunna yatinaka sa'aya. To a wannan aya Allah yana faɗa mana Annabi Ibrahim alaihi salam ya roƙi Allah yana son ya ga yadda ake rayar da macece. Allah sai ya bashi abin a hannunsa, ya ce yanzu ka nemi tsuntsaye ƙwaya uku, ƙwaya huɗu. Malamai suka ce wannan tsuntsaye zakara ne da hankaka da ɗawisu da kuma shaho. Ya neme su, ya yanka su, ya kucincina naman su, ya cuɗanya naman su. Bayan ya cuɗanya naman su ya zamo ba zai iya bambance naman zakara da na ɗawisu da na hankaka ba, ya cuɗanya su guri guda. Sai Allah ya ce to ya kasa naman kashi huɗu akan dutse. Ya kasa kashi huɗu akan dutse. Allah sai ya ce masa to ya riƙe kayuka, sai ya riƙe kan zabuwa, ya riƙe kan hankaka, ya ce ina hankaka? Haka Allah ya ce masa yayi, haka kuwa yayi. In ya daga kan hankaka sai ya ga naman nan ya ciro, ya ciro na nan, ya ciro na nan, hankakan ya taho ya karɓi kansa ya tafi. Wannan duka an ba ma Annabi Ibrahim wannan daga cikin girmama shi da aka yi. Amma mafi girman matsayin Annabi Ibrahim shine Khalilur Rahman. Malamai kuma sun ce abin da ake nufi da Khalil, Khalilu shine badaɗi, sabila da tsaban gatansa babu abin da zai roƙa ba a masa ba, ba abin da zai roƙa ba a masa ba. Shine ya roƙa abin da duk muke gani a garin Makka na albarkatayya. Shine ma tsaban yanda Allah ya bashi ragama na hulla, ma'ana shi Khalilullahi ne, ya roƙi Allah ya ajiye asirin da ya fi kowane asiri girma a cikin garin Makka. Allah yana faɗa mana a wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amna wattakhizu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baiti lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'is sujud. Wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir قال ومن كفر فأمته قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Allah dai yana faɗa mana irin addu'o'in Annabi Ibrahim, duk addu'an da yayi an karɓa, sabiya da shi Khalilur Rahmani ne, ko me ya roƙa an ba shi kawai. Shi yasa ya roƙa ya ce yana son rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wannan addu'o'in yasa ya haifi ‘ya'ya biyu gaba ɗayan su annabawa. Bayan ya haifi ‘ya'ya biyu gaba ɗayan su annabawa, ɗansa Annabi Ishaqa ya haifi ‘ya'ya annabawa guda biyu, Annabi Isu da Annabi Yaqubu. Annabi Yaqubu ya haifi ‘ya'ya annabawa guda 11, wanda daga cikinsu akwai mursali ƙwaya ɗaya, shine Annabi Yusufa alaihi salam. Annabi Yusufa bayan zaman da ya yi mai tsawo a Masar, ya ƙyanƙyashe zuri'an da su suka zo suka haifar da Annabi Musa. Wannan shine albarkan zuriya da Allah ya saka cikin zuri'an Annabi Ibrahim sabila da roƙon da ya yi ta yi. Kaga ashe Annabi Ibrahim Allah ya bashi babban baiwa, sai da shi Khalilullahi ne. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda na faɗa mana, wuta ya zama ruwa mai sanyi. To yaya za ka yi ka muƙarana na girman manzon Allah da girman Annabi Ibrahim? Sai ka ga Annabi Ibrahim bai kai ya zo kusa da makamin manzon Allah ba, sabila da manzon Allah shi Habibullahi ne. Wata rana Sayyidina Rasulullahi ya shigo wajen sahabbai, sai ya samu sahabbai suna ta hira, suna ta hiran annabawa. Wannan sahabin yana cewa shi fa annabin da ya fi bashi mamaki shine Annabi Adam, istafahu Allah. Allah ya ce mana inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'duha min ba'din wallahu sami'un alim. Wani sai ya ce a'a, Ba wanda ke ban mamaki kaman Annabi Nuhu, shine najiyullahi. Allah ya tseratar da shi bayan Allah ya halakar da duniya da ruwan tufan. Wani sai ce a babu kaman Annabi Ibrahim, shine Khalilur Rahman, wadda kazallahu Ibrahim kalila. Wani ya ce a'a ba kaman Musa, wa kallama Allahu Musa taklima. Wani ya ce babu kaman Annabi Isa, sabila da shi ruhullahi ne. Annabi yana tsaye yana jin su, ba su san Annabi Muhammadu na nan ba. Annabi sai ya ji ba su kira shi ba. Annabi sai ya fito ya ce Musa kalimullahi wa huwa kazalik, wa Isa ruhullahi wa huwa kazalik, wa Ibrahimu kalilullahi wa huwa kazalik, wa Musa wa Nuhu najiyullahi wa huwa kazalik. Amma annabi ya ce wa ana habibullah, ni kuma ni ne masoyin Allah. Kun ga annabi ya faɗi matsayinsa da kansa, wanda waje ta kai waje ne, amma annabi baya faɗan wane ne shi. Tsaban tawali'u ma manzon Allah yakan ce la tufaddiluni ala Musa, kar ku ce na fi Musa. Wani wajen ya ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kar ku ce na fi annabi Yunus. Amma yau fa annabi ya ji sahabbansa da su kauce akan hanya, wanda wannan kaucewan zai kai su ga halaka. Annabi sai ya ce musu ana habibullah, ni ne masoyin Allah. Irin wa'innan hadisai da annabi ke yin tawali'u, irinsa ne salafiya suke ɗibowa sai suna sifanta annabi da waɗannan sifofi ɗin. Ayya, yanzu ko kai ne ba gidajen garinku gaba ɗaya ka zo gurin malaminka kana ce Allah shiga fatta malam, sai ce a'a mu almajirai ne, sai ka ce to Allah shiga fatta almajiri, za ka mishi haka? Ai idan mutum ya kaskantar da kai ba kaskanta shi za ka yi ba. Kaskantar da kai alama ne na girma. Inna tawadu'a min kisalil muttaqi wa bihi taqiyyu ila al ma'ali yartaqi. Annabi sai ya ce musu wa ana habibullah, ni ne masoyin Allah. Annabi bai tsaya a nan ba, ya ce wa ana awwalu shafi'un, ni ne wa ana awwalu shafi', ni ne farkon wanda zan yi ceto, kuma ni ne farkon wanda Allah zai fara ceto na. Wa biyadi liwa'ul hamdi, a hannu na tutan godiya yake. Ma'ana manzan Allah tuta yana hannunsa. Adamu wa man dunahu tahta liwa'i, da Annabi Adamu da wanda ba shi ba duk suna ƙarƙashin tuta na. A wani ruwayin ya ce wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu, ni ne wanda kasa da ta fara kecewa na fito, na ga kowa yana kwance a kabarinsa, ni kaɗai ne nake tsaye zarra, sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce to a tsaya a iya nan, a ce Ibrahimu Khalilur Rahmani ne, Annabi Muhammadu kuma Habibullahi ne. Menene ma'anan Habibullahi? Ma'anan Habibullah, kafin mu je ga kan Habibullahi ɗin kansa, soyayyen Allah shine ƙarshen ibada. Soyayyen Allah, sallah da kake yi da azumi da zakka da sadaka duk kana yi ne don ka samu soyayyen Allah. Soyayyen Allah shine ƙarshen ibada. Shi yasa Allah Ubangiji da ya faɗi bawan da zai tsaya yana aikata farillai, bayan yana farillai ya koma na aikata sunnoni, sai kuma hubbu ta biyo bayan haka. Wala yazalu wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftartuhu alayhi. Bawa na bai taɓa yin wani abun da na fi so ya kusance ni kaman ya aikata farillan da na farlanta masa ba. Amma Allah ya ce wala yazalu abdi, bawa na bai gushewa, ya taqarrabu ilayya bin nawafil, yana yawan nafiloli, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Bari ku ji matsayin soyayyen Allah. Allah ya ce wa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, dan zamo jinsa, wa basarahu zan zamo ganinsa, wa yadahu zan zama hannunsa, wa rijlahu zan zama kafansa. Kun ga wannan shine fana'i. Sifan bawa ya ƙare cikin sifan Ubangiji. A wannan ma'anan ne Shehu Ibrahim Kaulaha yake cewa walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shaksa mahbubin bihi natamatta'u fa ba'isu Ibrahim lishauqi wahidun falastu usannihi wa lam aku ajma'u. Shehu Ibrahim ya ce wallahi da su suranta ni fil haqiqati, a haqiqa na babu abin da da su gani sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuni ne akan fana'in sifan bawa cikin wanda ke so ko kuma cikin Ubangiji.
Ma'ana idan Ubangiji ya so bawa, to bawan nan ya ajiye sifofinsa na ɗan adamtaka, ya yi kwalliya da sifofin Ubangiji. Amma ba wai ana nufin bawan ya zama Ubangiji ba, ai babu bawan, babu shi ai. Da abin da wasu suka halaka kenan, wai su wai 'yan ɗariƙa ne ko kuma su mabiya Shehu Ibrahim ne, wai komai Allah ne, wai su ma'arifansu kenan komai Allah ne. Wannan duk wanda zai ce maka komai Allah ne, ai shine ƙarshen mushriki. Shi arufi ya tuna wani ma a zuciyansa wanda ba Allah ba, yana tunanin yayi shirka ne ma Allah. Ballantana ya ce wani Allah ne, wani ai babu shi ai, wani babu shi ai. Samuwa ƙwaya ɗaya ne, samuwan Allah. Yasa Ibnu Ata'illahi Sikandari da ke magana akan wato makamin wanda suka je gurin Allah, ya ce wanda suka je gurin Allah mutane biyu ne, akwai majazubi akwai saliki. Yace majazubi man wasala ila Allah bi karamatillah, wanda ya isa wajen Allah da karaman Allah, gaba ɗaya wahalhalun hanya. Wanda alhamdulillahi abin da mu aka mana a ɗariƙar Tijjaniya kenan, abin da aka mana a failan Maulana Shehu Ibrahim kenan. Shehu Ibrahim yana faɗa wa muridansa, ya ce ku fitu sihabi fi tariqi ana'a wa kulluhum bil jazmi na lamuna'a wa lam yakul lil aqtabi qabli mislu ma lizal abdi min faidin yaruku sana'a wa ashkuru rabbi laysa sirriya akiran wa asgaru atba'i unila fana'a. Shehu Ibrahim ya ce duk sahabbaina an isar musu daga duk wani bala'i, daga duk wani wahala an ɗauke musu. Ku fitu sahabi fi dariqi ana wa kulluhum bil jazbi na lamuna, kowa ya samu burinsa ne bil jazbi, ma'anan bil jazbi bi karamatillah, an ɗauke shi kawai da karaman Allah, ya samu burinsa kawai, ba wai aikinsa ba, ba wai yawan sallansa ba, ba wai yawan muridinsa ba, ba wai yawan sadakansa ba, kawai soyayya ya sa an naɗe masa hanyar. Wasu sun shekara ɗaruruwa suna ibada, amma shi kuma an naɗe masa hanyar a rana ɗaya, sabila da shi majizubi ne. Wa kullum bil jazmi na lamuna'a wa lam yakul lil aqtabi qabli mislu walid al abdi min faidin yaruqu sana'a. To a nan abin da nake so na isar mana shine, annabi da ya ce wa ana habibullahi, shi masoyin Allah ne, ma'ana tsaban sansa da Allah yake yi, shi ba irin kalilullahi ba ne. Kalilullahi in ya roƙa a bashi, in bai roƙa ba kuma bara a masa tayi ba. Amma manzon Allah ya an masa tayi, yana so wannan ya maka a ko wannan ko wannan, sai wanda annabi ya zaɓa Allah sai ya ce ni ma shi na zaɓa. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya bar garin Makka ya koma Madina, kai ka ce Allah ya koma Madina ne gaba ɗaya, an bar Makka. Bayan da Makka ita ce markaz, ita ce matattarar komai da komai, amma manzon Allah da ya hijira zuwa Madina, sai Allah ya ce wanda ya yi hijira zuwa ga Allah da manzon Allah, ma'ana kaman wanda ya tafi Madina ya tafi gurin Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama tsaban kasancewansa Habibullah, Allah zai ga hukuncin da Allah yake so, amma idan manzon Allah ya zartar da nasa sai Allah ya ce to na ɗauki naka ne. Haka ya faru, wanda suka zo suka nemi uzurin ba za su iya fita yaƙi ba daga cikin munafukai, manzon Allah ya karɓi hanzarinsu. Allah bai so haka ba, Allah ya so a tilasta kar a karɓi hanzarinsu ne, amma annabi ya karɓi hanzarinsu. Da Allah zai aiko Jibrilu da wahayi, kafin Allah ya faɗi cewa ai da baka bar su ba ya Rasulullah, to kar a faɗa wa manzon Allah, annabi ya zaci an yi masa mu'ataba ne, an tuhume shi ne. Sai Allah kafin ya faɗa Allah ce afallahu anka lima azinta lahu. Afallahu anka, Allah shi gafarta malam, an yafe maka fa, ba wai laifi kai ba. Lima azinta lahu, me yasa ka musu izini? Haka ya faru akan Asra Badar, wanda aka ribace su a yaƙin Badar. Wannan tarihi ne mai tsawo. To manzan Allah ala ayyi hali shi Habibullahi ne. Idan Annabi Musa yana ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani, to ga manzan Allah, Allah yana ce masa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikrak. Annabi Musa yana roƙon a yalwata kirjinsa, manzan Allah yana ana ce masa ashe ba mu yalwata kirjinka ba, ashe ba mu maka kaza ba, ashe ba mu maka kaza ba, ashe ba mu maka kaza ba. Wannan shine Habibullah. Shi yasa aka ce Lokacin da Sayyidina Rasulullah ya yi Isra'i, bayan ya yi Isra'i ya yi mi'iraji. A mi'iraji bayan an ƙetare sammai gaba ɗaya, sai aka zo mustawa bayan an shige al'arshu. Al'arshu kuma ita ce ƙarshen bango na halittun Allah daga sama. In aka je sama daga al'arshu to an ƙure, an ƙure iyaka. Ba abin da za ka samu gaba da al'arshi idan ba hasken Ubangiji ba, hasken samuwan Ubangiji ba. Haka idan ka dawo ƙasa, ka je ƙasa ta bakwai, a ƙasa ta bakwai, a ƙasan ƙasa ta bakwai, ba abin da za ka tarar in ba samuwan Allah ba. Tafiya da shine al'awwalu, al'akiru, az-zahiru, al-batinu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi mi'raji da shi, ya ƙetare samai bakwai, ya ƙetare mustawa, ya hau rafrafu, ya ƙetare al'arshu, ya ga shimfiɗi bayan ya ƙetare al'arshu, shimfiɗin girma. Shine Maulana Shehu Ibrahim yake cewa a da na fata dalla duna kaifin fa innahu taqasara an hazaini kal jabarutu fasara yashkul hujuba duna muzahimin wala malakun illa tasanna lahu litu. Wa aina duwan min za wa aina kalimuhu wa aina allazi naja wa masjiduhu hutu. Fasirrun sara bi sirri lis sirri wahdahu fama samma illa al haqq was sirru lahutu. Manzon Allah bayan ya ƙetare waɗannan hujubai, an yi haka da manzon Allah ne dan a nuna ma kowa bai kai ba. Ba a sama akwai mala'iku ba? Sannan ba a sama akwai annabawa ba? Sai aka dawo da annabawan gaba ɗaya suna ƙasan manzon Allah, suna ƙasan takalmin annabi. Da aka je al'arshu, ai al'arshu ta yi sama rumfa ita kuma, tunda al'arshu tana saman sammai ne. Sai aka ce al'arshu ma ta dawo ƙasa, sabila daga samanta ya zo ita ma. Shine Busiri ya ce ya sama amma da walat ha sama'u lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u. Shehu Ibrahim ya ce kuma wa qad khada al arshul majidu li wata'atin wa innaka fawqa al kainati sama'u. Annabi ya ƙetare wa'innan makaman domin duk wanda ba manzon Allah ba ya dawo ƙasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya zamanto kai ma tafuzu bi waslin ayya mustatirin anil uyuni wa sirrin ayya muktatimi wa husta kulla fakarin ghaira mushtarakin wa justa kulla maqamin ghaira muzdahami. Ya ƙetare duk wa'innan makaman dan ya zamanto ba wani halitta kusa da manzon Allah. Annabi ya cire takalmansa. Ce me yasa ka cire takalman ka? Yace na ji tsoron kar a min irin martanin da aka yi ma dan uwana Musa. Sabila da za a bashi sako sai aka ce innaka fakla'na alayka innaka bil wadil muqaddas tuwa. Cire takalman ka. To ba na san nima a ce min na cire, shine na cire kafin a ce na cire. Allah sai ya ce ya bawana, ya masoyina Muhammadu, kai da Musa ba ɗaya ba ne. Idza kana Musa yuhibbu fa anta al-mahbubu, wa idza kana Musa yuridu fa anta al-muradu. Idan Musa yana soyayya ne da Ubangiji, to ai kai abun so ne. Idan Musa yana neman wani abu ne, yana muradin wani abu ne, to kai ne abin da ake muradi din. Shi yasa aka ce manzon Allah ya taka shimfiɗi na Ubangiji, ko shimfiɗi da aka yi masa, dan Allah ya wadata gabarin shimfiɗi. Aka yi masa wannan shimfiɗi din, sannan ya gana da Ubangiji. Daga nan zaka gane cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shi Habibullahi ne, ba sai ya roƙa ba ake bashi. Idan mun shige Annabi Ibrahim, Annabi Musa Kalimullahi, Annabi Musa yana buga dutsensa, yana buga sandansa a jikin dutse, ruwa ya kece ya kama bulbula. Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani ai ko? Wa iz istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu isnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wa la ta'asaw fil ardi mufsidin. Annabi Musa sandan nan nasa in ya buga a jikin dutse sai kawai ruwa ya kama zuba ta ko ta ina. Kaga wannan mu'jiza ne. Sannan Annabi Musa alayhi salam kalimullahi ne. Allah ya faɗa mana wa kallama Allah Musa taklima.
Allah ya yi magana da Annabi Musa magana, amma idan ka haɗa shi da shugabanmu manzon Allah fa, sai ka ga sandansa ba ta kai ɗaya cikin kashi miliyan wanda aka ba wa manzon Allah ba. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce kowa ya hutar da kansa, wai kana ce da aka ƙirga makaman manzon Allah da darajojinsa kana ɓata ma kanka lokaci ne. Gwara ka yi wuridi ya fi maka, kai salati ya fi maka. Wa ta'adadu ayil Mustafa laysa nafi'an wa laysa ushairul ushri ma fi sahaifi. Kirga makaman manzon Allah bai da amfani, littattafai ba su kawo ɗaya cikin kashi dubbai ba. To Annabi Musa alaihi salam in ya buga sandansa jikin dutse tana ruwa, to ai dama naturally Allah ya halicci dutse, akwai wasu duwatsun da suke fitar da ruwa. Allah ya kaddara haka. Allah shi ya faɗa mana a Alƙur'ani. Summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashadda qaswa fa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa wallahu bighafilin amma ta'malun. Allah ya ce zuciyar ahlul kitab ya bushe kamar dutse. Sai Allah ya ce to ai a duwatsu akwai wanda yake fitar da ruwa, akwai wanda yake kecewa a ga ruwa yana kulkula saboda tsoron Allah. To kaga ashe dutse ya fitar da ruwa ba abun mamaki ba ne. An ba ma Annabi Musa daraja ne akan abin da dama yakan faru. Manzon Allah fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saka yatsunsa a cikin ƙwarya, an ga ruwa yana zuba daga yatsun manzon Allah, sai da ya cika ƙwaryan, mayaƙa sama da 1000 suka sha ruwan suka ƙoshi daga yatsun manzon Allah. Tunda kake ka taɓa jin an ce maka yatsa na fitar da ruwa? Baka taɓa ji ba, baka taɓa ji ba. Shine Imam al-Busairi yake cewa wa tagadda bisa'i alfun jiya'un wa tarawwa bisa'i alfun zima'u. Mutane 1000 majiya yunwa sun ci abinci daga tafin manzan Allah sun ƙoshi. Mutum 1000, mutum 1000 ba. Annabi ya ɗibo abinci da bai fi cikin tafi ba, sai mutum 1000 su ci su ƙoshi. Kai kuma idan ka ci kai ɗayan ka abin da ke cikin tafin, sai ka ci 100 baka ƙoshi ba. In ka ci 100 baka ƙoshi ba. Ba ga kisan Abu Huraira ba, kisan Ahlus Suffa wanda shahararren kisa ne. Abu Huraira yana jin yunwa har ya kai ga ya faɗi a hanya. Manzon Allah ya zo dai shige, ya ce Abu Huraira yaya ake ciki? Annabi ya gane cewa na jin yunwa ne. Annabi ya tafi da shi gida. Suna isa gida sai aka yi gaman katar an kawo nono. Imamu Muslim shi ya rawaci hadisi ɗin. An kawo nono ga Sayyidina Rasulullah, amma nonon ɗan kaɗan ne a ɗan cikin ƙwarya. Abu Huraira yana jiran a ce masa ɗauki nonon nan ka shanye, sabila da shi a ƙaddarawansa nonon ma ba dai ishe shi ba shi ɗaya. Sai annabi ya ce masa ka je ka kira Ahlus suffa, ka je ka kira fakiran Ahlus suffa wadda suke masallaci. A'a, sai ya ji ɓacin rai kuma. Idan nake jin wannan baƙin yunwan an ce na je na gayyato wasu, ya je ya kira su sama da mutane 70. Suka zo suka zauna, annabi ya ce ku zauna, suka zauna. Annabi ya ce a ɗauko nono. Abu Huraira ya ce to wannan nono ne ba rabansa ba ne. Ya ɗauko nono ya miko. Annabi sai ya ce a ba ma ɗaya daga cikin ahlus suffa. Aka ba shi ya sha ya ƙoshi. Annabi ya ce ba ma na gaba, na gaba ma ya sha ya ƙoshi. Annabi ya ce ba ma na gaba, na gaba ma, sai da mutane 70 kowa ya sha ya ƙoshi. Annabi sai ya ce to saura kai Abu Huraira sha. Ya sha, ya sha, ya sha. Annabi ya ce ƙara. Ya sha, ya sha, ya sha. Annabi ya ce ka ƙara. Ya ce wallahi ya Rasulullahi ba gunda nonon nan zai zauna, ciki na ya cika ya Rasulullah. Annabi sai ya yi murmushi. Sayyidina Rasulullahi da ya karɓi nonon sai ya mata kurɓi ɗaya sai ta ƙare gaba ɗaya. Kaga ashe gaba ɗaya nonon albarka ne na Sayyidina Rasulullah, albarka ne na Sayyidina Rasulullah. To adatan ruwa ya bulbulo daga yatsun manzon Allah. Kai a wani riwayan ma na Abu Hurairah Ya ce mun taɓa tafiya a yaƙi, aka rasa ruwa, aka shiga fari. Annabi ya ce a nemo ruwa ɗan kaɗan, aka nemo, ya saka hannunsa ya dama ruwan, sai ya ce a je a nemi kwari a zuba. Ya ce da aka je aka zuba ruwan a kwari, sai da muka yi da ƙyar muka sha, wannan ruwa ya zama kogi. Daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ka san kuwa manzon Allah sallallahu alaihi sallama ba irin sauran annabawa ba ne. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce tazakkartu man huwa lil wara kullum qutu fa hum hajarun wal Mustafa al qarmu yaqutu. Manzo Allah sallallahu alaihi shine kaman yaqutu. Idan aka kawo annabawa to su annabawa kaman sauran duwatsu ne, amma shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqutu ne. Haka za idan ka duba mu'jizan da aka ba ma Annabi Musa na shi yana magana da Allah, duk maganan da ke da Ubangiji bai taba ganin Allah ba, dan har ya buƙaci ya ga Allah din. Annabi Musa ya ce rabbi arini anzuru ilai. Allah ya ce lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Da ya ji daɗin magana da Allah ya ce Allah ka yaye min hijabi na ganka. Allah ya ce ina, wannan ido na fiska ba za ka gani da shi ba, amma ka kalli wannan dutse na Ɗuru Sina, idan zan bayyana wani nau'i na haske na da bai fi hujin allura ba, wallahi ba Ubangiji ba, manzan Allah ya bayyana a hakikaninsa gaba ɗaya kaunu sai ta halaka. Manzan Allah ya bayyana a hakikaninsa, a hakikaninsa wallahi kaunu sai ta ƙare. Tabiya da Annabi Muhammad sallallahu shi yasa wasu daga arufai suke fassara wannan aya na wa bima rahmatin minallahi linta lahum, suka ce ana nufin annabi ya suturtu da rahama da jin kai da sauransu na ɗan adamtaka, ya rufe hakikaninsa. Amma da ya zamo fazzan galizar kalbi, ya fito sak a yanda yake, da gaba ɗaya kaunu ta ƙone ta lalace duka. Haka wasu suka fassara. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji Allah ta'ala ba ma roƙa yayi yana son ya ga Allah ba. Allah Ubangiji yayi Isra'i da shi, ya nuna masa zati, ya ga zati, ya narke cikin zati, wanda Allah Ubangiji da zai sufanta maka irin yadda manzan Allah ya kusanci Allah. Wato Allah Ubangiji sabila da hankalinka ya ɗauka, Allah Ubangiji sufanta maka, wato ya sufanta maka kansa da kansa, ya sufanta kansa da halittunsa ne. Ya kamata a fahimta, Allah baya da sufa irin na halittu, laisa kamislihi shay'un. Amma Allah Ubangiji da zai sufanta yadda manzan Allah ya ce Allah ya dafa kirjina da tafin hannu sai na ji laushi, sai haske ya cika kirjina, sai aka buɗe min ilimin awwaluna wal akhiruna gaba ɗaya na gani, sai aka ƙara min abin da babu a al'awwaluna babu a al'akhirun. To me kenan? Shi yasa wani gaibu ne zaka ce wai manzon Allah bai sani ba, bayan an bashi ilimin mutanen farko, an bashi ilimin mutanen ƙarshe, an bashi ilimin da mutanen farko da na ƙarshe ba su sani ba. Usairi yayi gaskiya ya ce fa inna min judika dunya wa darratiha wa min ulumika ilmal lawhi wal qalami. Ilmul lawh da ilmun qalami duk yana cikin ilmin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. A Qur'ani kuma da Allah ya sifanta cewa yayi summa dana fatadalla, summa dana fatadalla. Mu duba siyaki din, dana tadalla fakana qaba qausaini aw adna. Malamai sun yi ta ƙoƙarin fassara wannan, amma hankali ba zai ɗauka ba. Fama samma illa al-haqq was sirru lahutu, shine faɗin Shehu Ibrahim din, fa sirrun sarabi sirri sirri wahdahu, fama samma illa al-haqq was sirru lahutu. Ba komai kawai an ƙare ne kawai, lahutu ne kawai. Dan an ce wa'innan tabaqatu da awalimu na Ubangiji, alamul malakuti, alamul nasuti, alamul jabaruti, alamul lahut da sauransu, babu wanda ya bayyana a hahutu ya san Ubangiji a hahutu in ba manzon Allah ba. A lahutu kai, a lahutu shine Shehu ya ce ba ma san ba illa alhaqu was sirru lahutu, was sirru lahutu. Thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Wasu suka ce bai fi tsakanin bawon koyi da koyi ba.
Wasu a siffantawansu, wasu suka ce bai fi tsakanin wato ido da bakin da yake cikin ido ba. Kowa da irin abin da ya faɗa, amma kowa bai gane ba. Min wara'i hijabi, ana bayan hijabai ne. Wanda zai iya gane wannan sai arifin da ya san Ubangiji. Summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kazaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Wannan shine manzon Allah, wannan shine manzon Allah. Kaga Annabi Muhammadu ba za a hada shi da wani annabi ba, ba za a hada shi da Ibrahimu ba, ba za a hada shi da Musa ba, balle Isa ruhullah. Annabi Isa shi ruhi ne na Ubangiji, wadda Allah Ubangiji ya saka shi cikin Maryam, Maryamu kuma ta aife shi. Wasu sai suka halaka suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, wasu suka ce kuma Allah ne, wasu suka ce yanki ne daga Allah. Na'am, amma duka kafirai ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, innama ilahukum ilahun wahid. Allah shi ɗaya ne, lam yalid wa lam yulad, bai aifa ba, ba a aife shi ba. To Annabi Isa alaihi salamu, Allah ya bashi girmamawa tun yana yaro yake magana. Wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahlan wa min salihin. Yana magana da mutane fil mahdi, tun yana zanin goyo yake magana da mutane. Wani magana ke yi da mutane? Yana ce musu inni Abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Kaga ashe wato ashe Annabi Isa ma maganan da ya fara yi a duniya cewa yayi inni Abdullahi, bai ce inni ilahu ba, cewa yayi inni Abdullahi. Yana kore cewa wannan abu da za a zo a ce masa Allah, shi ba Allah ba ne, inni Abdullahi ne. Wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahla wa min salihin. Sannan Annabi Isa Allah ya faɗa mana wa yubri'ul akmaha wal abrasa, yana warkar da makafi, yana warkar da guragu, yana tayar da matattu. To ka kawo shi gaban manzon Allah mana, ka bambance aya da tsakuwa. Idan ka kawo shi gaban manzon Allah kuma sai ka ga Annabi Isa nasa ba irin na manzon Allah ba ne. Annabi Isa yakan yi addu'a ne, yayi ibadu, yayi tawassuli. Amma manzon Allah ya yake warkar da matattu? Ya yake warkar da matattu? Ka je ka tambayi hadisai su faɗa maka. Manzon Allah ya mai da wa'adat alaƙata da ta ainan wahaya hatta mamatihin najla'u. Manzon Allah da idan da hannunsa ya mayar da idon Katada bayan idan ya tsiyaye, idan ya ci gaba da gani a yaƙin Uhudu. Idan Sayyidina Ali suna da cuta na ramad, dindimi, yana ya sauka ya rufe idan. Manzon Allah ya ce kuma Sayyidina Ali shi zai tafi Khaibara. Aka ce bai da lafiya, Annabi ya ce a zo da shi. Aka zo da shi bai ganin gabansa. Manzon Allah ya tofa idan sai idan suka warke. Manzon Allah ya ce tafi Khaibara. Manzon Allah ya shafa kafan Sayyidina Abubakar bayan macijiya ta sare shi. Kam abra'at wasiban bil lamsi rahatuhu wa atlaqat ariban min ribqatil lamami wa ahyat sanata shahaba da'watuhu hatta hakat burratan fil a'sir duhami. Hannunsa yake warkar da mutane. Wannan ba adadi. Wani ma makaho da ya zo ya ce ya Rasulullahi kamun addu'a na warke. Annabi ya ce bari in baka addu'an ka je kai da kanka, ba sai na yi ba. Shi kun fa kunu ne. Ce ka yi alola, in ka yi alola ka yi sallah na fila raka'a biyu, in ka yi sallah na rafi'a raka'a biyu, ka ce ya Allah na fuskance ka da Annabi Muhammadu. Haka addu'an ya zo. Abu Dawud ya rawaici hadisin, ingantaccen hadisi ne, baya da illa ko ɗaya. Manya-manyan rijalu sun rawaici hadisi din, Imamu Ahmad ya rawaita. Annabi ya koyar da shi ya ce ka ce Allahumma inni atawajjahu ilaika bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya nabiyyir rahmati inni atawassalu bika ila rabbi. Haka yayi ya warke. Wannan yana da yawa samama ba su kirgu ba. Raya macece kuwa bayan hijira, wata mata ɗanta ya mutu, ta zo gun manzan Allah ta ce ya Rasulallah, Ka san dai na yi wannan hijira ne domin Allah, domin manzan Allah. Ba ni da wani ɗa sai wannan ɗan nawa ƙwaya ɗaya, kuma ya mutu. Ba zan iya ɗauka ba ya Rasulallah. Ba zan iya ɗauka ba ya Rasulallah. Ka tayar min da shi. Annabi ya ce to, ina yake? Annabi ya zo kansa. Annabi ya ce wa sunansa? Aka ce wani. Annabi ya ce tashi, an fasa mutuwan. Kenan ya tashi abinsa, sai da shekara 60 na rayuwa ma a duniya, an fasa mutuwan gaba ɗaya ma. Kuma baka taba jin an mutu an dawo ba. Amma manzan Allah ya dawo da matattu da yawa. Idan kaga an mutu an dawo, to Allah zai nuna wani babban aya ne, kamar irin na Ashabul Kahfi, kamar irin na Annabi Uzair da Allah ke faɗa mana, aukan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labist qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan lin-nas wanzur ila al-izami kayfa nanshizuha thumma naksuha lahma wa alamanna Allaha azizun Hakim. Wannan Annabi Uzairu, saboda Allah ya nuna wani aya ne, ya mutu shekara 100 aka tada shi, amma ga Sayyidina Rasulullahi za a mutu ya ce an fasa mutuwa kuma a rayu. Waɗannan suna da yawa, suna da yawa, iyakansu in muka shiga cikinsu sai mu ƙara maulidin ma wanda manzon Allah ya yi ta tayar da su suna mutuwa, bayan sun mutu annabi ya tayar da su su ci gaba da rayuwa. Amma duk wannan bai kai ban mamaki. Dama ai mucece yakan tashi in ya mutu, mucece yakan tashi in ya mutu. Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wa nufika fi suri fa idza hum min al-ajdasi ila rabbihim yansilun qalu ya waylana min ba'sana min markadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun in kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdarun falyawma la tuzlam nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta. Kowa zai tashi bayan ya mutu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Ko qalu rabbana amattana sanataini wa ahayaytana sanataini. Allah ka kashe mu sau biyu, ba na kashe mu sau biyu, idan mun yi bacci ranmu ya fita, amma idan muka tashi daga bacci ka dawo mana da ranmu, mutuwa ne da rayuwa. Sannan idan muka yi ainihin mutuwan da muka shiga kabari, wannan ma mutuwa ne. Kaga mutuwa ƙwaya biyu kenan. Wa ahayaita nasnataini, ka raya mu sau biyu. Dan haka babu ban mamaki cikin yanda manzon Allah ya raya macece kaman zira'in akuya. Zira'in akuya da aka dafa shi, karfata kenan, bayan an dafa an saka masa gishiri da komai da komai na makulashe, ya ji wuta ya rididdige, an kawo shi gaban manzon Allah, annabi ya ɗaga wannan zira'i ya rayu yake magana da manzon Allah. Hadisin Imamu Muslim ne. Ya rayu ya ce, inni masmumun ya Rasulallah, an sa dafi a ciki na ya Rasulallah, karkaci. Kaga wannan kuwa ya fi raya mace ce ban mamaki. Dan akuyan gidanka, akuya rayayya ma ta yi maka magana sai ka ce aljana ce, sai ka nemo malamai su taya ka addu'a, sai ka ce ka yi gamu, kaga akuya tana magana. Amma ga zira'in akuya na magana da Sidna Rasulullah. Zira'in akuya. A yaƙin Khaibar fa an yanka wa manzan Allah akuya, an yi walima, manzan Allah ce kar a karya kashin, ba a karya kashin ba, aka tara, aka tara, bayan an gama cinyewa, an ci naman, an ci an cinye, manzan Allah ya bigi kashin, akuya ta tashi ta yi gida.
Allahu Akbar.
Kaga wannan duka ya shige, ya ƙetare irin abin da aka ba ma wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafatta kulla maqamin bil idafati iz nudita bir raf'i mislal mufradil alami. Duk wani makami wallahi manzon Allah ya dawo da wannan makamin kasa. Shi ɗaya Allah ke gani. Duk abin da kake nema a gurin Allah to ka je gurin manzon Allah. Duk makami da daraja na waliyi iyakansa ya zo gun manzon Allah. Wasu jahilai sai su ce wai wannan ɗariƙa da ake na Tijjaniya, me yasa sahabbai su ba su ɗariƙa? Su ba su yi ɗariƙa ba, me yasa da a yi ɗariƙa? To tunda sahabbai ba su yi ɗariƙa ba. Malam kai jahilin ina ne?
Sahabi ga shiga manzon Allah, wani ɗariƙa zai yi? Ɗariƙan me? Ai ƙarshen ɗariƙa kenan. Shi ɗan ɗariƙa na jan wuridi ne don ya je gun manzon Allah. Mu fa sani fa, ganin manzon Allah na minti ɗaya ya fi ibadun kaunu gaba. Wanda bai ga manzon Allah ba ko dai shekarar milamilai na ibada, bai kai ganin manzon Allah na minti ɗaya ba. Ganin annabi na minti ɗaya. To sai ka zo wanda yake rayuwa da manzon Allah, ke shekan numfashi tare da manzon Allah, ka ce masa ya ja wuridi. Wuridin me? Ai an gama, shi ya gama gaba ɗaya. Wata rana annabi na zaune cikin sahabbansa, sai ya fita. Da ya fita sai juma bai dawo ba. Abu Hurairah ya ga annabi ya yi jinkiri bai dawo ba, sai Abu Hurairah ya tashi ya bi bayan manzon Allah. Abu Hurairah ya je ya shiga cikin ɗan wani kogo, wani shinge, yana duba duba na duba dube, kawai sai ya ci karo da manzon Allah. Annabi sai ce, ah, me kake nema kuma Abu Hurairah? Sai Rasulullahi, na ga ka fita ka daɗe baka dawo ba, zuciya na bai nutsu ba, shine nake son na gani na biyo na ga kar wani abu ya cutar da kai. Annabi sai yayi murmushi. Annabi ya ce, ya Aba Hurairah, ɗauki wannan takalmin nawa, ka je ka shelanta wa mutane, duk wanda ya ga takalmin nan in ya ce la ilaha illallah ya zama ɗan aljanna. Takalmin manzan Allah. To kaga takalmin manzan Allah ma ta yi damana ga wanda ya ganta ya samu yardan Allah, balle wanda ya ga manzan Allah ido da ido. Ya sa Sayyidina Abu Huraira ya fita da takalmin na rawan jiki, sai ya haɗu da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce, ya dai menene? Takalmin annabi ya ce duk wanda ya gani an gama kawai, ya zama ɗan aljanna. Sayyidina Umar ya tankaɗi ƙirjin Abu Hurairah ya ƙwace takalmin. Kai yanzu mutane ba sai su kama iskancin su ba, sai kawai duk wanda ya gani shikenan. Ai mutane ba za su yi aiki ba suka samu labarin wannan takalmin. Ka dawo da shi kuma manzo Allah, manzo Allah ya ce shikenan, wanda ya gani shikenan. To wannan shine Sidna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe ba irin kalimu ba ne, ba irin kalilu ba ne, kuma ba irin ruhu ba ne. Maza Allah shi ɗaya ne, munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi gairu munkasimi. Shi ɗaya ne cikin makaminsa da girmansa da darajarsa. Ilaka ce irin darajar da aka ba ma Annabi Sulaiman na mulki, shi da ya shimfiɗa ma Bulkis zinare tun daga garinta aka yi kwalta da zinaren har zuwa fadansa take tafiya akan zinar. Me yasa to manzon Allah bai zo da wannan ba? Annabi Sulaimanu da yake tashi a iska, Annabi Sulaimanu da yake sa nan, annabi ba ya zo yayi nuna adan duniya ba ne. Tunin duwatsu suka ce, ya Rasulullah, ka mana izini mu zama zinari gare ka, ya Rasulullah, ka mana izini mu zama maka zinari sai yanda ka ga dama. Za Allah ya ce a'a, baya buƙata. Warawadatu jibalu shimmu min zabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Yasa malamai suka ce gudun duniyan annabi daban da irin gudun duniyan mu. Mu gudun duniyan mu ba mu samu duniyan ba ne he muke gudunta, bata zo hannun mu ba ne. In ta zo riƙe ta dami kam, ba za mu yi wasa da ita ba. Amma da bata zo ba sai muka zama masu gudun duniyan kanzan kurege, ba mu da shi ne yasa muke yi. Amma wa ya kai ga Sidna Rasulullahi wanda duniyan ta zo ta ce ga mu ya Rasulallah sai yadda ka ce? Jibrilu ya sauko ya ce, ya Rasulallah, Allah ya gaishe ka, ya ce kana son al'ummanka ƙwarai ƙwarai, don haka ka musu addu'a ka lamunce musu duniya ba mai yin talauci a al'ummanka. Annabi ya girgiza kai ya ce, ka ce ma Allah na gode, amma na fi sanya bar al'umma na in yau sun ci abinci sun ƙoshi, gobe su ji yunwa. Yau in sun ci su gode ma Allah, gobe in sun ji yunwa su roƙi Allah. Amma abin da ya ce ya bani na roƙa musu, ya banni da su sai ranar tashin alkiyama. Ya banni da su sai ranar tashin alkiyama. Ya bani lasisin yi abin da na ga dama. Ya sa ranar alkiyama sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ci. To yan uwa, ka duba wannan. To kada ka auna Wai ka ce mulkin Annabi Sulaimanu ya da ya ce Allah ka bani mulkin da bai cancanta ma wani iri na ba. Ayya, ai Annabi Sulaimanu iyakan mulkinsa duniya. Annabi Sulaimanu iyakan mulkinsa duniya, a duniyan ma a garinsu. Amma manzan Allah yanzu ya mulki duniya gaba ɗaya. Duk duniya babu yadda ba a san manzan Allah ba. Kuma manzan Allah ya mallaki mutanen da Annabi Sulaimanu yake bai da shi. Sabila da duk duniya duk wanda ya ce la ilaha illallah to Annabi Muhammadu ne alkiblansa. Wani abin kuma wanda Annabi Sulaimanu bai da shi, Annabi Muhammadu ya nuna wani waje a duniya ya ce aljanna ne nan. Annabi Sulaimanu ya yi? Annabi Sulaimanu ya yi? Annabi Muhammadu cewa ya yi daga mimbari na zuwa raudana, in kana tsaye a wannan lawalin to kana cikin dausayin aljanna ne. Yanzu haka wanda ke Madina in ya kira ka a waya ya ce wallahi tallahi ga ni cikin aljanna, wallahi ba zai kafara ba, ina cikin aljanna. Ya sa wa shi jahilai suka ruɗe, saboda Shehu Ibrahim ya ce wa man ahabbani wa man ra'ani fi jannatil khuldi bila buhtani is annani khalifat Tijani madadu Mustafa alwaral adnani. Sai suka ruɗe, ko Shehu Ibrahim ya ce wanda ya gan shi ya zama dan aljanna. Ina ka je ka nemi menene ma'anan ke nufi. Ai a duniya ma akwai aljanna, a duniya ma akwai aljanna. Annabi ya ce tsakanin ma baina baiti wa minbari rawdatun min ranin gidana da minbari na dausayin aljanna ne. To sai ka auna shine.